So jama'a, ina maku maraba da zuwa, ina kwana, ina gajiya, an yini lafiya, ya yammaci? Salamar Yesu Almasihu Ubangiji na da mai ceto na ta kasance tare da kowannenku. Kuma godiya nike ina ƙari, na ga mutane har na kai duka duka yaushe na zo, yaushe na shigo TikTok. Ina can ina YouTube ina, yaushe na shigo TikTok na ga har na yi wajen followers 32,000, har ma sun kusa kaiwa 33,000. Godiya nike dukanku, da Kiristoci da Musulmi da 'yan gargajiya da duka waɗanda suka dangwala followership. Na ji labarin wasu an ce wai ana kuɗi da TikTok, ni dai ban sani ba, ni dai ko kwabo ban taɓa gani ba. Anyway, ni nawa abu mai mahimmanci shine jama'a na sauraren wannan saƙo namu da Almasihu Yesu da kansa ya bani ina bayarwa. Yau a gurguje ina so in mai da martani ko in ansa wa dukkan masu zagi na, masu zage-zage, masu zagi na da zagin mutane a social media nan arewa. Ka san mu 'yan arewa abin namu ba sabon ba ɗan kura da kallabin kitse. Nan arewa tamu mutane 'yan kudu suna amfani da TikTok suna kuɗancewa, suna samun kuɗi. Mu ko nan wurin TikTok ɗinmu daga zage-zage sai zage-zage. Wasu sun wasu a da yake dalilin da yasa bana damuwa in zo ina magana kan masu zage-zage saboda na ga ƙalilan ne. Duka-duka masu zage-zagen ba su kai kashi 10 ba cikin 100 na duka masu kallon bidiyoyi na. So akwai abin da kuma maimakon ka zauna kana following ɗin wani ka saurare shi kawai kana zagin shi, abin na ɓata maka rai. Duk lokacin da ka saurari mutum abin na ɓata maka rai, ba sai ka daina following ɗin shi ba, dole ne kai following ɗin shi. Amma yau na ga yayi kyau, ko da kashi 2 ne cikin 100 ke zagi, na ga yayi kyau in maida musu, wasu su zagan, wasu su zagi fuskata, wasu su zagi baki na, ji baki kamar kare, kamar biri, kamar wace tsiya ce, kamar wace tsiya ce. Oho, na gode wa Yesu Almasihu da ya halicce ni, ya bani irin halittar da ya bani, ya bani irin bakin da ya bani domin in yi magana da sunansa. Godiya nike ina ƙari. Wasu ma ba su da bakin, wasu ma ba su da idanun, wasu ma ba su ma da ba a ma halicce su ba, wasu ma ba su iya abin da nake iya yi. Ya bani da rai da lafiya, ina masa hidima, godiya nike yi. Kuma ina son duk yadda ya halicce ni, ina murna da shi, ina murna da Yesu Almasihu duk yadda ya halicce ni. Game da masu zage-zage, na ina shigowa TikTok ya sa ya buɗa mani idanuna, ina in gane ainihin tsananin matsalar mu ta arewacin Najeriya. Ni Bahaushiya ce, ni Kirista ce, kuma ba abin da zai canza wannan. Yesu Almasihu Ubangiji na ne da mai ceto na ne. Daga yanzu har in gan shi fuska da fuska, ba abin da zai canza wannan. Amma ku masu zage-zage, musulmai masu zage-zagen Kiristoci a TikTok, na san akwai wasu Kiristocin waɗanda su ma suna ramawa, kuma ni ban ma ga laifinsu ba, domin su ma mutane ne, su ma suna jin zafin zagin. So in an zage su sun rama, ba su yi laifin komai ba. In an zagan musu fastoci su ma sun zo sun rama, ni ban ga laifin da suka yi ba. Saboda kowa na da bakin magana, kuma kowa na iya rama zagi, ba laifi ba ne. So amma ni abin da nake so in ce muku, ku masu zage-zagen nan, masu zagi na musamman, ni abin ina so in tabbatar muku da cewa kamar kuna ƙara buɗawa mutane idanu ne su gane bambanci tsakanin zuma da maɗi. Domin maɗi ba zuma ba ne, zuma ba maɗi ba ne. Ko da yake kowannen suna da zaƙin shi. Dalilin zagin kawai, kira na arniya, kafira, 'yan wuta, Allah sa ma wannan mota taki ki accident ki mutu. In accident in mutu, wannan baki da Allah ya ban ko kamar kare yake, ko kamar kura yake, Ko kamar biri yake, ko kamar menene, ina wa Yesu godiya domin ya bani bakin magana, ya bani bakin ne domin in yi magana, in sanar da ku cewa shi ne hanya, shi ne rai, shi ne gaskiya, ba mai zuwa wurin Allah sai ta wurin shi kawai. Ba mai zuwa komawa ga mahalicci sai ta wurin Yesu kawai. Kuma wannan kira da muke muna cewa Yesu Ubangiji ne, Yesu Allah ne, idan abin ya maka zafi, idan ka gane, ka kasa ganewa, shi Yesun ka mishi magana da kanshi mana. Ai yana da rai kuma yana ji, yana magana da mutane. In ma kana so ya zo har gidanka ya same ka har ƙuryarka, har ɗakinka, har ɗakinki, sai ya zo ya bayyana miki kanshi ko shi wane ne. Ai Yesun ba matacce ba ne. Ai inda ba ƙasa ake gardama kokowa. Yana da rai da lafiyarsa, inda ba ƙasa ake gardama kokowa. In shi Allah ne, in shi mahalicci ne, yi magana da shi ya bayyana kanshi. Maimakon zagin Kiristoci, maimakon zagin mu, bai hana komai. Yanzu ma muka fara. Abin na ta ƙara burge ni, ina ta ƙara ganin mutane na ta ƙara shigowa. Kiristoci, Hausawa, Fulani, Kanuri, kowane yare ma a arewacin Najeriya, 'yan Borno, 'yan North West, 'yan arewa ta yamma, arewa ta gabas, arewa ta tsakiya, Kiristoci, kowa na fitowa yana faɗin maganarsa a TikTok, a social media. Ubangiji ya kawo mana wannan TikTok. Ubangiji ya sanya wa mai TikTok albarka. Ubangiji ya ƙara ƙara mishi lafiya a cikin sunan Yesu. Mu ci gaba da faɗin wannan gaskiya. Mu ci gaba da wata rana idan yau ka mutu ba ka da ceton Yesu Almasihu, ka tafi wurin mahalicinka a haka, ban da hakkinka, na zo na gaya maka. Kuma 'yan uwana da ke ta magana a TikTok su ma sun gaya maka. Yesu Almasihu shi ne kaɗai hanyar ceto. Yesu Almasihu Allah ne, Yesu Almasihu Ubangiji ne. Ya fi ƙarfin annabi, inda ba ƙasa ake gardama kokowa. Shi mashi magana da kanshi, yana da ran shi. Yi mashi magana ya bayyana, har ƙuryar ɗakinka zai zo, har saƙonka zai zo, in dai da gaske kake neman gaskiya kake. Sai dai in wani abin kake yi, sai dai in kawai rufa ido kake, riya kake yi. Kuma wannan abu da kuke wannan zage-zage ba zai sa, abin da kawai zai sa ka ga duk wani wanda ke so ya zama ɗan zage-zage, mai zage-zage, mai cin mutuncin mutane, mai cin zarafin mutane, mai taza tarzoma, mai tada zaune tsaye, duk wani wanda ke so ya zama mai tozarta mutane, mai ƙalubalantar mutane, mai kai wa mutane farmaki, mai neman ya kashe mutane, mai neman ya tsorata mutane da cewa zai kashe su. In duk wanda ke so ya zama haka, abin da kawai kuke cewa shine duk wanda ke so ya zama haka, ya zama ɗan ta'adda, ya zama ɗan tawaye, ya zama mai zage-zage, ya zama mai tashin hankali, ya zama mai zagin mutane, to ya musulunta. Iyakacin kuma waɗanda ke so su zama cikin salama, su zama masu zaman lafiya da kwanciyar rai da kwanciyar hankali, su zo su zama Kirista, su karɓi Yesu a matsayin Ubangijinsu da mai cetonsu. Tawa ansa kenan ga masu zage-zage. Sai na sake dawowa gefen ku, Hannatu taku 'yar uwarku, mu huta lafiya.